Barkanku da zuwa tasharmu ta Jaruman Hausa TV. Ku daure ku danna mana like akan wannan bidiyo. Idan kuma wannan ne zuwanku tashar na farko, to ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. A yau ne kotu ta yanke wa fitacciyar jarumar fina-finan Hausa wato Sadiya Haruna hukunci na ɗaurin wata 6 a gidan gyaran hali. Jaruma Sadiya Haruna jaruma ce da ta yi suna a social media, wato kafafen sadarwa na zamani, inda take siye da siyarwa na baje kolin magungunanta, magungunan mata da magungunan gyaran jiki na mata. Ita dai jaruma Sadiya Haruna kusan kowa ya san ta da cewar fitattiyar jaruma ce kuma wacce ba ta da kunya sannan ba ta da tsoro, tana faɗan magana yadda ta so ga duk wanda ya shigo cikin lamarinta, kai har waɗanda ma ba su shigo lamarinta ba. To a shekara 2 da ta wuce ne ta yi wani furuci na ɓatanci ga jarumin fina-finai na Kannywood wanda ake kira da suna Isa A. Isa, inda ta saka a cikin shafukanta na Instagram. Shi kuma jarumi Isa A. Isa bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya garzaya kotu inda yake neman kotu da ta ƙwatar masa haƙƙinsa. A yau ne to wannan shari'a da ya ci gaba da binta, kotu ta yi hukunci a kai, inda ta yanke wa jaruma Sadiya Haruna ɗaurin wata 6 ba tare da zaɓin tara ba, sannan kuma da yarjejeniyar ta saka hannu a cikin takarda za ta zauna lafiya da kowane mutum na tsawon shekara 1. Sannan kuma kotu ta umarci jarumar da ta tabbatar da ta ci gaba da zama lafiya da duk al'umma. To shi kuma jarumi Isa A. Isa ya faɗi albarkacin bakinsa a inda ya godiya ga Allah da cewar yau ne ya gode wa Allah bisa ƙazafi da furuci na ɓatanci da wannan jaruma ta yi masa, kuma yana godiya ga Allah sannan kuma yana godiya ga kotu da ta bi masa haƙƙinsa.